'Yan mulki, 'yan mulki, 'yan mulki.
Duk wanda yake a gurin nan, in dai ba ma'aikaci ba ne, ya fita. Madan za ta yi ciniki, madan za ta yi kasuwa, ku fita. Duk wanda yake sarar sai ce zauna a gurin nan. Get out, get out. In dai ba ma'aikaci ba ne kai, ka fita. Madan tana son wannan.
Shikenan.
Me yake?
Yes.
Da wannan ma.
Shikenan.
A haɗa mana, za mu
Ya kama 850,000.
To, da ita an gama.
You are under arrest. I say you are under arrest.
Oga, ai yar gidan Alhaji Badari ce.
You are very stupid. Me Faɗa batun dauri.
Sorry, sir. Sorry, sir.
You are very stupid, I say.
Sorry, sir.
So, no problem.
Gama abinci, kai nake jira ka taso mu je mu ci abinci.
Afra ta dawo daga shopping ɗin ne?
Bata dawo ba. Kana nufin sai ta dawo sannan za mu je mu ci abinci? Ita ta ajiye mu?
To madalla. Ɗazu ai na ga alert ya shigo, an cire 100,000, ₦100,000 a nan banki na, sai nake ta tunanin ko zan ga an sake da ɗaya ATM da na baki, sai kuma na hala baki sai abubuwa da yawa ba ne.
Ban sai wani abu da yawa shi yasa.
Yanzu ko muke hiranki da mamanki Binta.
Fa Daddy, na faɗa maka ka daina zance na da wannan matar, ka san fa ba tsona take ba.
Me yasa zaki ce haka?
To kullum sai ta yi ta masifa, ka kuma san ciwon kai yake sa ni.
Eh, gaskiya ba daidai ba ne ta faɗa tana miki maganganu marasa daɗi. To ki haƙuri Afran Daddy. Daga yau an daina, kin ji? Yanzu dama jiran ki nake mu je mu ci abinci. Mu je mu ci abinci ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai in damuna ta ka daɗa fatanya wai ka tafi noma? Shikenan aikin ka kenan? Abin da ba zai yiwu ba kenan fa, ni ba zan iya wannan abun ba, na gaji wallahi. Na fiyo.
Na'am.
Gama abin da kike, ki je gurin baban ki karɓo min kuɗi. Ki je a siyo magi da kifi. Dan yau gaskiya na gaji da shan gafara ruwa ga kukan nan. Ba zan sha lamin miya ba yau, sai na sa kifi. Maza shiga ɗaki ɗauko mayafinki. Haka kawai? Haba, ina dalilin wannan abu haka? Maza ya baki kuɗi, ki je ki same shi a waje.
Siyo kifi da magi.
Shi za ki je ki maza. To ma yaushe ma za a ɗora abin nan ɗin ma? Bari sai ka kawo tukuna. Sai an je an kawo, ba za a ɗora komai ba sai an kawo.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
يسبح لله
ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع.
Assalamu alaikum. Baba, ina ce ta ce ka bada ₦50 a siyo kifi da magi.
To a siyo kifi da magi, ba akwai magi a gidan ba? Don me yanzu kuma za a fito da wani tsirfa wai in ba da kuɗi a siyo magi da kifi? Da can da kifin.
Wa agashinahum.
Wa hum la yabsirun.
Wa hum babu ba mu je wajen ba.
To ai dai ka riƙe na farko shikenan. Ya aka kuma sai ka sake fitowa?
Cewa ta na dawo lalle sai ka ba da. Wai rabon da miya da kifi a gida tun watan Maulidi.
Ya subhanallah.
Baba, bari na bata idan ba.
A. Ai da abin ki zan yi.
Na dawo.
To kin dawo? Ina ce ya hana ki kuɗin, na san ba zai sai ce ba zai bayar ba.
A'a, ya ba da.
To ya bayar, ki bani mana. Ke. Ke na fa san halinki. Ba ni kuɗin nan, ba ni abin da ya baki. Ba ni nace. Bar banza. Dama ₦50 ɗin ya bayar shine kike so ki cinye ta?
Ni ba riƙewa zan yi.
Gashi nan ku kin riƙe, ina tambaye ki kina hanawa? Ba dan na yi magana ma ba cinye zaki ba? Kina cewa ya bayar ya bayar? Kina ji? An riƙe ta. Ki siyo kan kifi na ₦10, attaruhu na ₦5. Sauran canji ki dawo da shi don zan zuba dashi na 25. Kina ji ko? Saboda kai kifin na 10 da zaki siyo, ki siyo kan mu dan marmasa a cikin kuka, kin san kuka ɗaukar abin nan take, sai a marmasa saboda ya ji ƙarshe kai ce mana ya ba da kuɗi ba a sa masa kifi a miya ba, ko ba haka ba ne?
To in ɗau biyar?
Me zaki da ita?
Kan kifi zan siya ni ma in cinye.
Mu sa kifin 10, ke ki sa na 5 a cikin a bakin ki?
To ba ni yasa kika samu ₦50 ɗin ba?
Waki. To yar banza, je ki. Ba da na gane ki ba ma, yar banza, kwacewa zaki ki je duk ki kashe kuɗin gaba ɗaya. Ai gare da ne haka. Haka kawai. Zauna ba za a kashe kuɗi ba.
Wato Alhaji, mun ji duk dokokinka kafin mu taho nan wajenka. Fatan mu ɗaya kawai, ka amince da mu 100%.
To saurayi, ya kake ta zancen amincewa? Na gaya maka a baya hakan ba zai yiwu ba. Na sha wahala kafin in samu kuɗi. Ya kake tunanin zan ɗauka dukiya mai tarin yawa haka kurum in baku ba tare da wata cikakkiyar shaida ko hujja ba?
Alhaji, shaida kuma ta nawa? Already mun kawo ma takardun kadarorinmu da kuma inda muke aiki da wasu mutane da suka tsaya mana, daga cikinsu ma ka gansu kuma abokanka ne. Wace hujja kuma kake nema, Alhaji?
Baka fahimce ni ba ne. Ba na tsoron komai, ba na fargaban ba ku kuɗi, saboda in ma na ba ku kuka kasa dawa da shi, ni na sayar da zan karɓi kuɗi na. Abin ji guda ɗaya ne: ta ya za ku yi ku biya me kuma riba ta? Abin da nake so muku bayani a nan shine, idan na ɗauki ₦1 miliyan na baku, kowace shekara za ku kawo min ₦500,000.
Alhaji, kuɗin ruwa kenan.
Kaɗan dakata ma bayani. Zan baka ne, za ku kawo min ₦500,000, sannan kuɗin nan har sai sun shekara 10. Idan an shekara 10 nan kuma za ku ɗauko kuɗi na ₦1 miliyan ku kawo mun su daidai.
Alhaji, ina ganin wannan kuɗin ruwa kenan ai ko?
Ko kuɗin maliya ka kira shi, ni wannan bai dame ni ba. Wannan ce sana'ata, da ita na dogara, da ita nake ci, nake sha, nake walwala.
Mu da za mu karɓi miliyan 50 a gurinka, nawa za mu dinga biya kenan duk shekara?
Yau ai lissafin a fili yake. Idan na ɗauki naira miliyan 50 na baku, duk shekara za ku kawo min naira miliyan 25. Idan an shekara 10 nan, za ku ɗauko min naira miliyan 50 ɗin da na baku ku dawo min da ita. Idan kuna da buƙatar wani arrangement kuma, to sai a zauna a yi rubutu na kwantiragi.
Alhaji, dama wannan akwai wanda suke ƙara wa'adi akan irin wannan abin kenan?
Ai sun fi mutum, akwai 80 lips a hannun shi. Mutanen da suke wannan sun fi sun cika abin nan, wannan kaɗan ne ma, sun fi mutum 80 da wani abu.
Ni fa duk na yi confuse, Alhaji, akan wani harka fa.
Babu wani abin confusion. Abin da nake zo da ku, idan kun amince.
Alhaji, mun gode. Mun gode.
‘Yan mulki, ‘yan mulki, ‘yan mulki. ‘Yan mulki, ‘yan mulki.
Victor.
Hajiya.
Ka tuna matan nan?
Hajiya, ban tuna shi ba.
Ka gane abin da nake faɗa ko? Sai kai sauri.
Gurgura dai. Zan ke daɗe. Yawa dama ke na hango. Na neman taimako na da kuɗi.
Allah sarki mama. Me kike so yanzu?
Ai kuɗi ne ya sa taimako saboda iyayen jikoki na son mutu ba kuɗi ba abinci.
Ga sunanki?
Suna na Hafsa.
Hafsa ga tsawo haka babu sunan uba?
Hafsa Tanimu.
A wani unguwa kike? Ma'ana address ɗinki.
Can ne, wajen unguwan samiyan can. Ani fitacciya ce a nan kusa da Rimi.
To shikenan mama, zan taimaka miki.
Allahu akbar.
Amma fa ki sani ba wai kyauta na baki ba, aro.
To ba komai. Ai buyan buƙata ya fi dogon buri. Iko Allah kamar daga sama. Abin ya yi. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Je Ka gama.
Ina na san matan nan? Na tuna ta.
Ya, ka tuna shi?
Ka tuna matan da muka haɗu da ita a pharmacy ta nemi taimako kuma aka taimaka mata?
Eh, na tuna shi, na tuna shi.
Ka san a wani gari take?
Ina ƙauyen Sabo.
Ku shirya za mu ziyarce ta.
Ke sa, Hajiya.
Bata ci banza ba.
Gama, Hajiya.
Yarinya sannu.
Tambaya muke yi.
Tambaya? Ba ki iya sallama ba ne?
Kaga, na tambaye ka abu. Idan za ka faɗa ka faɗa, idan kuma sai da kuɗi to sai ka yi magana.
To me tambaye ki?
Muna tambayar gidan Hassan Tanimu ne.
Kai dan malam gafara, waye ce ma namiji ne? Muna neman wata tsohuwa ne sunanta Hafsa, wai Hafsa Tanimu. An mana kwatance akan a nan garin take. Kuma in dai da gaske ne muna cikin layin, so ka gaya mana ina take.
To, gidan Malam Tanimu kenan. Kware ma kuwa. In ka ba hanyar nan, hannunka na hagu, to ga layi nan ya ratsa. Gida mai kallo ka nan ne.
Shi ne gidan?
Eh, to ga lafiya.
Yi gyaɗa. Da garɗi. Ta soyi gyaɗa yau. To ai kowa da irin na. Amin alaikum salamu yawwa. Yawwa, ka zo sayan gyaɗan ba?
Na wai ki bana sallama.
In zo ana sallama?
Eh.
Masu sayan gyaɗa ai ta soyu.
A'a, ba shi ba ne, wasu ne suka zo a mota da yawa.
Eh to, gyaɗa ta soyu kenan. To je ka. Ka ce ai gyaɗan ta soyu, ina nan na tsintsince. Domin ni in dai ba masu sayan gyaɗa ba, yanzu ba ni da lokacin kowa. A ina. To, a tashi. Zama bai same ni ba. Bismillah. Salamu alaikum. Wa'annan ba baƙi na ba ne, ba nan ba ne. Ba nan kuka zo ba ko? A'a, ba nan ba ne.
Hajiya Hafsa, baki gane mu ba ko?
Ban gane ku ba yarinya.
Ga dukkan alamu baki gane mu ba, amma kin gane wace ce?
Eh, na gane. Ni ce tun na yarinya.
Dama an ce idan maye ya ci ya manta, to uwar ɗa ba za ta manta ba. Ni kuma idan ka karɓi kuɗina, ko kabari ka shiga sai ka fito ka biya ni. In ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka koma kabarinka. Tunda baki tuna ba, barin tuna sheki.
Gidana ne. Gidana ne.
Hajiya Hafsa, kin tuna yanzu?
Eh, na tuna. Don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri, ci nake ai sadaka kika bayar.
Sadaka. A. Kina dai neman taimako a lokacin da na baki kuɗi na, na kuma baki, amma aro ne. Kin biya buƙatunki, yanzu nan biya zai zama damuwa?
Ki haƙuri, ƴata.
Hajiya Hafsa.
Na'am.
Za ki bani kuɗi na ko ba za ki bani ba?
Ai kuɗin ne babu. Ni kamara?
Ku shiga Ku shiga ku nemo min kuɗi na.
Ni kamara? La ilaha illallah.
Ku shiga ku kwaso min kuɗi na. Idan ba kuɗi na ku kwaso kayan kuɗi. Idan kuma ba kayan kuɗi ku dawo ku jibge ta. Ku tura min ita.
An gama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yau na ga ta kaina.
Na ba ne.
Kai?
Ɗan mutane.
Kai wani irin ƙidahuman mutum ne da za ka shiga harkar da ba taka ba.
Ko ban santa ba, akwai hakkinta a kaina a matsayinta na musulma. Kuma yana da kyau ka kare hakkin ɗan uwanka musulmi a duk yanda ka ga za a cutar da shi.
Ku rabu da shi. Yaro yaro ne kuma bai san wuta ba sai ya taka shi. A ƙaramin jarumtaka ka nuna ba da har ka iya tsayawa ka gaya min maganar banza. Amma ina so ka san wani abu. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni babu wani mahaluki a duniya nan da ya isa ya hana ni ɗaukar mataki a kanka. Mu tafi.
Sai an jira.
Ina jiran ki. Ni ma ba kyalle ba ne yarinya, wargi ne daidai nake da ƙugun kowa.